Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu ta Darul Khair Media and Charity Foundation, wanda a yau insha Allah muna tare da babban malaminmu Malam Shamsu, wanda aka fi sani da Ulama'u a birnin jihar Kano. So insha Allah malam yau zai mana tunatarwa ne kan abin da ya shafi ayyamu tashrik. Malam zai ɗan yi mana jawabi a taƙaice insha Allah.
وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dangane da munasaba da wannan kwanaki da muke ciki na kwanakin sallah, kwanaki masu albarka, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake faɗa a cikin Suratul Baqara: wa zikrullahi fi ayyamin ma'dudat, faman ta'ajjala fi yawmayn fala isma alayhi wa man ta'akkara fala isma alayhi liman ittaqa. Dukkanin malaman tafsiri, wasu daga cikin su sun tafi akan ayyamin ma'dudat, suka ce su ne ayyamut tashrik, kwanakin yanyane kenan, ma'ana kwanakin da ake ci, ake sha, ake kuma ambatan Allah. Yawmi aklin wa shirbin wa zikirin, kwanakin ci da sha da kuma ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kwanaki ne masu albarka kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ambata a cikin littafinsa. Shi yasa abu na gaba dangane da abin da ya shafi wannan kwanaki, akwai al-iksari min zikir, yawaita zikirai tun daga rana ta 10 har zuwa rana ta 12, ƙarshen rana ta 12, ma'ana da al'asar kenan, daga wannan lokacin zikirai suke tsayawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana kamar yadda Abi Hurairah ya ne rawaito daga manzon Allah cewar ana yin zikirai, akwai zikiran da Annabi ya karanta: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ma'ana za a yi ta yawaita wannan zikiran gabaki ɗaya. Wannan su ne kaɗai abin da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan ka ƙaro wani abin kuma, to ka riga ka ƙaro. Kuma wannan zikirin ana yin sa ne fardiyan, ba jama'iyyan ba. Ina ce fardiyan, ana nufin ɗaya bayan ɗaya kowa zai yi nasa, ma'ana ba kuma ɗaga murya ake yi ba, kowa zai yi zikirinsa ne shi kaɗai, zai jiyar da kansa. Allahu akbar, Allah. Ma'ana biɗa ce wani ya dinga faɗa wasu suna amsawa. Ma'ana ni yanzu, for me, a karan kaina ba zan iya yi mutane suna amsawa ba. Ni ina yi, wancan yana yi. Ma'ana idan Allahu akbar, mutane su ce Allahu akbar, ma'ana suna yin kabbara da irin kabbara ta, wannan biɗa ne. Amma ba laifi kowa da kowa ya nasa, kai kai naka, wannan ya nasa, wancan ya nasa, wancan ta nata, kowa ya nasa gabaki ɗaya. Kuma babu adadi, yadda ka ga dama kawai za ka yi. Ma'ana ba za a ce za a yi kafa guda 15 ko kafa guda 30 ko kafa biyu ko kafa uku, a'a, kawai gwargwadon ikon ka kawai za ka yi su, kawai ka tashi ka tafiya ka. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu bil munasaba da ainihin wannan kwanaki masu albarka. Shine kawai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.